Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana gamsuwa da yadda aka fara samun nasara gyaran tattalin arzikin ƙasa da gwamnatinsa ke yi. A cikin labaran za ku ji yadda gwamnatin jihar Kano ta magantu kan sabon hukuncin kotun ɗaukaka ƙara dangane da dambarwar masarautar Kano. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa al'umma su ne za su gyara matsalolin da suke damun su. Daga ƙasashen ƙetare, hukumomi a Kamaru sun rufe gidajen coci masu yawa waɗanda ba su cika ƙa'ida ba a babban birnin ƙasar na Yawunde. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da kuwa labaran Muhasa mai yada shirye-shiryen sa kan decoder Star Time kan lamba 170. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Humaira Tijjani Abdulkadir. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nanata cewa lallai 'yan Najeriya su ƙara haƙuri domin akwai sassauci a nan gaba, inda ya ƙara da cewa gwamnatin sa mai sauraron koken jama'a ce. Tinubu ya bayyana haka ne a jiya Juma'a lokacin da ya karɓi bakuncin ƙungiyar malaman cocin Katolika ta Catholic Bishop Conference of Nigeria fadar shugaban ƙasar da ke birnin tarayya Abuja. Ya bayyana wa malaman cocin cewa ya ɗauki matakai masu tsauri bayan ya karɓi mulki a shekarar 2023 ta hanyar cire tallafin man fetur. Shugaban ƙasar ya ce akwai alamun nasara kuma an fara samun sauƙi a ƙasar nan, inda ya ce yana alfahari da hakan. Bola Ahmed Tinubu kuma ya ce baya ga wannan, damuna ta yi albarka wanda ya sa farashin kayan abinci ya sauka, sannan farashin man fetur ma ya sauka. A nan kuma Majalisar Wakilai ta Tarayya ta umarci a dakatar da ƙarin kuɗin cire kuɗaɗe ta na'urar ATM wanda Babban Bankin Najeriya CBN ya shirya yi. Majalisar ta ce ƙarin kuɗin hada-hadar kuɗi ta na'urar ATM zai ƙara jefa rayuwa al'umma cikin matsin rayuwa. Majalisar ta ce bankuna suna samun kuɗaɗe, kuma irin waɗannan ƙare-ƙaren canjin da ake ƙaƙaba wa mutane bai dace ba, wanda maimakon gyara yana ƙara jefa rayuwa al'umma cikin damuwa. Sannan a cewar majalisar, ƙarin zai rage yawan hada-hadar kuɗaɗe ta bankuna wanda zai sa jama'a musamman masu ƙaramin ƙarfi ajiye kuɗaɗensu a mararsu ko kuma a gidajensu, wanda hakan ka iya zama matsala ga tsaron dukiyarsu. Matsayar majalisar na zuwa ne bayan ƙudurin da Mr. Marcus Obona ya gabatar a ƙwaryar majalisar. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa al'umma su ne za su gyara wa kansu matsalolin da suke fama da su, domin babu wanda zai zo daga wani waje domin ya gyara musu. Sanata Ibrahim Shekarau ya bayyana haka ne a wajen taron lakca da ƙungiyar Musulmin Najeriya suka shirya, wanda aka yi wa take da wadatar zuci. A ƙarshe Shekarau ya ce al'umma suna mantawa da rauninsu inda suke hango laifukan wasu da kuma jiran wai shugabanni su gyara musu matsalarsu, inda ya ce sai kowa ya ba da gudunmawa don lalubo hanyoyin warware dukan wata matsala da ke addabar al'umma. Gwamnatin jihar Kano ta umarci lauyoyinta su yi nazarin umarnin kotun ɗaukaka ƙara na jiya Juma'a, sannan su ɗauki mataki na gaba wanda ya dace da doka. Gwamnatin ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da kakakin gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar kan bayanin kwamishinan shari'a na jihar Barista Haruna Dederi a ganawarsa da manema labarai kan umarnin na kotu. Dederi ya ce hukuncin kotun ɗaukaka ƙara na ranar 10 ga watan Janairu ya gabatar ta soke dokar masarautu na shekarar 2019 ne, sannan ya soke hukuncin babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano. A cewar kwamishinan, hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar na farko na nan daram har sai kotun koli ta yanke hukunci. Gwamnatin jihar ta yi kira ga jama'a da su kwantar da hankalinsu sannan su ci gaba da gudanar da harkokinsu cikin lumana. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi watsi da buƙatar majalisun dokokin tarayya na kafa sabbin jami'o'i guda 200. Tana mai cewa abin ya fi dacewa da inganta jami'o'in da ake da su a halin yanzu. Ministan ilimin Tunji Alausa ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai da ministoci ke shiryawa, wanda aka gudanar a birnin tarayya Abuja. Ya ce Najeriya tana da jami'o'i 2,078 inda 64 ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya, 67 kuma na ƙarƙashin jihohi, yayin da 114 ke zaman kansu. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce bai taɓa zagin dattawan Arewa ba. Ya ce a lokacin da yake magana akan hakan da 'yan siyasa yake magana, ba wai da dattawan Arewa ba. Ya ƙara da cewa mutanen da suke kiran kansu da suna dattawan Arewa suna faɗa ne kawai saboda cewarsa ba su cika aikata gaskiya ba, saboda ya yi aiki da su. Tsohon gwamnan na Kaduna ya bayyana haka ne a lokacin da ya wata ganawa da manema labarai. El Rufa'i ya ce yana fatan nan gaba kaɗan Peter Obi da Atiku Abubakar da Rotimi Amaechi da Rauf Aregbesola da duk wasu 'yan adawa za su biyo shi cikin jam'iyyar SDP domin ƙwace mulki daga hannun APC. A ɓangare guda ya ce suna sane da irin matsalolin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke da su, amma suka amince ya yi mulki a Najeriya saboda sun ga ya gyara jihar Lagos tare da zaton zai iya gyara ƙasar nan, sai dai ya kasa yin abin da ya dace. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa mai yaɗa shirye-shiryen sa kan decoder StarTimes kan lamba 170. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, X duk @MuhasaTBR. Kuma ku kalli shirye-shiryenmu kai tsaye a adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng, kuma ku sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Labaran za su ɗora, a dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. An yi kira ga matasa da su mai da hankali wajen bin iyaye domin rabauta nan gidan duniya da kuma gobe kiyama. Wani babban malami a nan Kano, Sheikh Umar Fage, shine ya bayyana haka a lokacin da yake gabatar da wata lakca a makarantar Nurul Huda da ke unguwar Fagge a nan Kano. Don jin ƙarin bayani ga abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje.
Babban malamin ya ja hankalin jama'a, musamman matasa, su guji saɓawa iyaye domin kasancewa masu albarka a rayuwarsu ta duniya, sannan su sami babban rabo a gobe kiyama.
Shi ko bin iyaye ba wani mutum ɗan adam ba ne ya yanka ƙauli ya ce abi iyaye. Ainihin Allah subhanahu wata'ala ne da kansa ya kira a cikin Alƙur'ani ya ce abi iyaye. Bin iyaye shine bin Allah. Idan ka bi iyayenka, ka bi Allah, ka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin wanda ya saba wa iyaye ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah. Saboda bin iyaye babu inda Allah a cikin Alkur'ani ya ce a bi shi kadai, sai ya hada da bin iyayen nan. Wala ta kullu ma uffin, uffin ɗin nan ake faɗa ai ba wata aba bace uffin ɗin nan. Iyaye su ce maka tashi ka yi kaza, ka tashi ka yi, ɗauko kaza ka yi kaza, ka tashi ka yi, ka dawo za ka yi kaza, sai su ce dakata yi kaza, sai ka ce kash. To wannan kash ɗin nan fa shine uffin. Malamai sun tabbatar mana shine uffin. To in ka faɗi wannan ma ka halaka. In ba yafe maka suka yi ba, wallahi wuta za ka. Saboda haka Allah yana kira da kakkausan murya, lallai ɗa ya bi iyayensa. In ka tadda uwa ko uba a raye, Ramadan ya zo baka sami yardar iyayenka ba har Ramadan ya wuce, Allah ya la'ance ka. Saboda haka lallai lallai ya kamata mu kiyaye, mu tabbatar da cewar bin iyaye shine siraɗi.
A ƙarshe malamin ya buƙaci al'umma su nace da addu'a don neman Ubangiji ya kawo mana maslaha na halin rayuwar da ake ciki don samun kyautata al'amura da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Kano da Najeriya baki ɗaya. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.
Sojojin Najeriya ƙarƙashin shirin yaƙi da 'yan ta'adda na Fansan Yamma bisa haɗin gwiwa da ƙungiyar tsaro ta Bijilanti sun fatattaki 'yan fashin daji da suka buɗewa garin Mada wuta a ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfara. 'Yan fashin dajin sun kai wannan hari ne a daren jiya Juma'a biyo bayan kashe wani takadirin ɗan fashin daji da sojoji suka yi a yankin. Sojojin sun shafe sa'o'i suna musayar wuta da 'yan fashin dajin, wanda ya sa dole 'yan fashin dajin suka